Allah adili ne, baya bari ai zalunci. Shine duk wanda ka kashe, sai Allah ya tona asirinka tun daga nan duniya har lahira. Tsarki ya tabbata ga Allah. Annabi ya ce har tsabda, tsuntsuwa 'yar ƙarama da ka kama ta haka siddan ka kashe ta, sai ka jefar da namanta, ranar alkiyama sai an yi maka hisabi a kai. Manzon Allah yake za ta zo tana tsalle a gaban Allah, jini na zuba a wuyanta, tana cewa, "Allah, mene mashi ya kashe ni? Ba cin nama na zai ba, haka siddan ya lalata min rayuwa ya jefar da ni." Wannan tsuntsuwa kenan, wannan tsabda kenan. Me kake tunani a rayuwarka? Mutum nawa ka kashe? Mutum nawa kake shirin za ka kashe? Mutum nawa ka sanya hannu kai kutu-kutu akan kashe su? Ka ji tsuntsuwa, ka ji tsabda, sannan kowa ya kai baka kai daraja annabin Allah ba. Sannan rai na ɗan adam bai kai darajar tururuwa ba. Annabi cikin annabawan Allah ya zauna jikin bishiya yana hutawa, sai tururuwa ta cije shi, sai ya samo kalanzir sai barbaɗa musu gaba ɗaya, sai cinna wuta suka ƙone. Sai Allah ya mai wahayi ya ce, "Dan me? Ka isa? Ni da ne halitta ne kaɗai nake iya azaba da wuta, dan me ka azabtar da su da wuta? Ƙwari ne waɗannan." Ma'ana ƙwaro in ya cije ka, in za ka kashe shi dole sai ka dubi hanyar da shari'a ta wadda a kisan kai, saboda ya zo cikin hadisi, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya wajabta duk abin da za ka yi ka kyautata. Wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza dhabhtum fa ahsinu dhabh, wal yurih ahadukum shafratahu. Dabbar da za ka yanka ta, an ce ka wasa wukar domin ka yi yanka ɗaya, ka riga ka ainihin yanke. Ita ce Bahaushe yake cewa gara wa jini na wuce. Ma'ana da an yanka ya zama an yanka ragon, ba ka samu kura da wuka wadda yake za ka gegara ka gegara sai ragon ya ji ƙanshin lahira sannan ka ɗaga ka ce waso shi. Saboda Allah, ka zalunci dabbar, baka yi sunna ba, baka yi addini ba. Jama'a, kun fahimta? Tsakaninka da Allah, kai da kaje kana kashe musulmin Allah, kai da kaje kana kashe mutanen da ba su ci ba ba su sha ba, ka san cewa hatta kafiri in ka kashe wanda bai cancanta ka kashe ba, ranar alkiyama akwai hisabi. Usama dan Zaid ane mai kirari da Alhibb ibn Alhibb. Manzon Allah na ƙaunar shi ƙauna ta musamman, manzon Allah na ƙaunar uban shi ƙauna ta musamman. Yaki aka je, sai ya ɗaga makami zai kashe kafiri, sai kafiri ya ce, "La ilaha illallah." Usama sai ya ce ƙarya ne, sai datsa mishi, sai kashe shi. Sai zo yana ba Annabi labari, yana ga gwanin yayi. Sai Annabi ya ce, "Wa ma za tafa'alu bi la ilaha illallah?" Ya faɗi la ilaha illallah, eh, amma ka kashe shi? Sai ya ce eh. Sai manzo Allah ya ce, "Ba ruwana da kai, ya za ka yi da la ilaha illallah?" Sai ce ai ya faɗi dan ya kare kanshi ne. Manzo Allah ya ce, "Ka tsaga zuciyar shi?" Yanzu kai da zaka je ka jefa bam a cikin kasuwa ko a tsakiyar wata ma'aikata, da musulmi da kafirai, in ka ce da wanda ya maka laifi, to waɗanda ba su maka laifi ba fa? Wai sai suka ce shugaban su yayi fatawa akan cewa wani an je lahira Allah ya bambance. Wannan daidai ne? Ku ɗauki addinin musulunci ya zama wasa, ku yi abu da sunan musulunci, sannan ba kwa tunanin lahira. To wallahi kar ka sake ka je lahira Allah yana tuhumar ka da jini na kowaye, wallahi ko na tsuntsu ne, kar ka je lahira Allah na tuhumar ka. Sannan a musulunci, da wanda ya kisan kai, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya buɗa, da wanda ya haskaka, da wanda duk ya san maganar, wallahi matsayinsu ɗaya a wurin Allah. Saboda haka kowa ya ji wannan. Abubuwan da ke faruwa a Najeriya, wanda duk ya ce shi musulmi ne, da sunan musulunci yake yi, fal islamu minhu bari'un, musulunci ya barranta daga aikin shi. Da haka aje a nemi sunan masu yin wannan aikin, su kuma su je su nemi sunansu, amma dai ba musulunci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama In aka tafi yaƙar kafirai, yana hana a kashe mata, yana hana a kashe yara, yana hana a kashe tsoho, yana hana a kashe reverend father wanda yake cikin coci yana ibada. Sarki ya tabbata ga Allah. Ashe jihadin nan ba da jahilci ake ba. Kai yanzu a wauta irin taka, in kuka fito yaƙi, wa kake ganin ya kamata ka kwamtse? Wanda ka samu cikin coci. To Musulunci ya ce in kuka same su a coci suna ibada su, ku rabu da su. Ashe abin nan ba a ilimi ba, ba dole a yi ta wauta ba. Ku karanta wannan magana, tana cikin Mukhtasar Khalil. Allah madaukakin sarki ya taimaka.